Na gwaɓaɓa rubutun na ce ba duka almajiri ke yin bara ba, hakanan ba duk mai bara ne ake kiransa almajiri ba. Ina ƙalubalantar duk mai aibanta almajiranci a sifa gaba ɗaya kowaye, ina ƙalubalantarsa da wa'innan abubuwa guda biyar. Meye matsalar da almajiri suke da shi har ake ganin cewa za a yi musu wannan musgunawa da ake a cikin yanayi na COVID-19? Sa'an nan na biyu, wani shiri ne mai musgunawan ya yi na taimakon su almajirai ɗin da tsangayunsu? Na uku, sannan irin barace-barace na sannan in barace matsalar da muke fama da shi, to a ba su tallafi mana su almajirai ɗin da tsari don taimakon su, tunda suna irin sana'o'i irin nasu na dogaro da kai a matsayinsu na 'yan ƙasa masu haƙƙi cikin baitulmalin ƙasa, a ba su damansu. Na huɗu, me yasa majalisar dokoki ta yi maganan a kawo rubutu na ƙorafe-ƙorafe kayan almajiranci? Me yasa tun ba ta yi zama ta yi ruling, ta yi decision ba, gwamnonin arewa wasu suka ɗauka ma kansu mataki suka je suka hana? Shin sun sha gaban majalisa kenan, ko majalisa ta zama hoto ba ta san abin da take yi ba? Sa'an nan na biyar, masu nufin hana karatun Alkur'ani ƙarƙashin tsohon tsari su lura fa, sabon tsarin da suke son a kawo ɗin ma bai samu ba. Sa'an nan tsarin da ake da shi na tahfiz bai yalwatun da zai yalwaci mutane a samu biyan buƙata ba, balle uwa uba abin da ya fi soyuwa a rayinsu, boko, shi kanshi ba a samar da shi ba. Lunguna ma ba makarantun boko. Kullum an kare a cikin kamfen na ƙarya za a kawo ci gaba. Misali, of recent mun gani aka tada BESDA tana ayyuka kai a mataki na federal ma an yi menene yan bayis. Yanzu haka currently ana yin ginin ɓangaren tsangayu. Ma'ana wayannan duk a banza, saboda dukiyan ƙasa ya zama na banza in.